Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana farin cikinsa a bisa yadda ake samun nasara a ɓangaren tsaron ƙasar. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya buƙaci a samarwa Fulani wurin kiwo kafin samar da dokar hana kiwo a Najeriya. Hukumar kula da yanayi a Najeriya ta ce akwai yiwuwar samun iska mai ƙarfin gaske tare da ambaliyar ruwa a wasu jihohin Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun sace mutane 18 a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Kan labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 29 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana farin cikinsa a bisa yadda ake samun nasarori wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a Najeriya. A yayin da 'yan jarida ke zantawa da mai magana, wato mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Baba Gana Monguno, ya ce shugaba Buhari na cike da farin ciki bayan karɓar rahoto akan yadda ƙasa ke ciki da irin ci gaban da aka samu wajen yaƙi da 'yan bindiga. A yau manyan shugabanni a ɓangaren tsaron Najeriya suka ziyarci fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin sanar da shi halin da ake ciki na yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabi Najeriya. Daga cikin waɗanda suka kai rahoton akwai ministan tsaro Bashir Magashi mai ritaya, da alƙalin alƙalai na ƙasa, da ministan shari'a, sai babban hafsin sojin Najeriya Janar Lucky Irabor. Shugaba Buhari ya ce zai ci gaba da kawo sauyi wajen yaƙi da 'yan ta'adda, musamman na arewa maso gabashin Najeriya. Tun a watan Agustan da ya gabata shugaban Buhari ya ce zai ɗauki matakin da ya dace wajen yaƙi da masu garkuwa da mutane, 'yan bindiga, mayaƙan Boko Haram da duk sauran ayyukan ta'addancin da suka addabi ƙasar. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayyana goyon bayan samar da doka akan makiyaya. Gwamnan ya bayyana matsayarsa a yayin da yake zantawa da gidan talabijin na Channels. Ya ce yana goyon bayan takaita yawon makiyaya, amma kafin samar da dokar ya kamata a sama musu wurin da za su dinga gudanar da kiwo a jihohi. Gwamnan ya ce ba daidai ba ne mutane su mallaki dabbobi alhalin ba su samar da wurin da za su dinga kiwo ba. Kuma tafiya da shiga gonakin mutane hakan ya saba da tsarin addinin Musulunci. Gwamnan ya soki batun hana kiwo a wasu yankunan Najeriya, wanda ya ce kafin hanawa ya kamata a samar wa makiyayan wurin da za su dinga gudanar da kiwonsu. Gwamna Masari ya ce gwamnatin tarayya ta ware kuɗi sama da biliyan 6 don gudanar da aikin samarwa makiyaya wurin kiwo a Najeriya. Kuma manufar shirin shine samarwa Fulani wurin kiwo tare da killace su a waje ɗaya don takaita yawon su waɗanda suke yi a ko'ina. Gamayyar gwamnonin kudancin Najeriya sun gudanar da taro tare da cimma matsaya akan hana kiwo a jihohinsu, wanda tuni wasu jihohin suka zartar da dokar. Hukumar lura da ilimin bai ɗaya a jihar Neja ta dakatar da wani malamin makaranta bisa zargin sakawa ɗalibai 14 cutar ƙanjamau. Malamin na hannun jami'an 'yan sanda na jihar don gudanar da bincike a kansa. An dakatar da malamin tare da fara kafa wani kwamiti don gudanar da bincike a kansa. Ana zargin malamin ya yi wa yara 14 fyaɗe, sannan ana zargin sun harbu da cutar ƙanjamau. Tuna aka kai yaran asibiti don duba lafiyarsu tare da samun bayanai akan ko suna ɗauke da ita ko kuwa ba sa ɗauke da cutar kamar yadda ake zargi. Kwamishinar ilimi ta jihar Hajiya Hannatu Jibril ta ce wato ita take jagorantar kwamitin, wanda ya haɗa da hukumomin kula da haƙƙin ƙananan yara. Da zarar 'yan sanda sun kammala bincike, za su miƙa malamin ga kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa don ƙaddamar da nasu binciken.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako ko akan WhatsApp akan lamba 08096399266. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta yi nisa wajen aikin faɗaɗa asibitocin da ke masarautu huɗu na jihar. Gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ƙaddamar da aikin faɗaɗa asibitocin da nufin rage cunkoso a manyan asibitocin da ke ƙwaryar birnin Kano. Sannan an faɗaɗa asibitocin don sauƙaƙawa mutanen karkara akan yadda suke tafiya mai nisa domin neman lafiya a cikin gari. Gwamna Ganduje ya mayar da asibitocin na ƙwararru tare da ɗaga likafarsu, sannan aka samar da wajen duba masu larura daban-daban kamar karaya, ɓangaren idanu da ɓangaren kunne da sauran ɓangare da ya shafi lafiya. An mayar da asibitocin na kwanciya har gadaje 400 kowannensu, sannan da wajen ajiye gawawwaki, kuma aka samar da kayan aiki ga marasa lafiyar. Matashiya TV ta ziyarci asibitocin da ke masarautun Gaya, Rano, Bichi da Ƙaraye. Sannan muka zanta da wasu mutanen yankin, ga kuma abin da suke cewa.
Kaga akwai eye cleaning, akwai dental cleaning da ɓangaren ƙashi da sauransu dai, ga su nan tunda ba za su lissa. Yanzu idan aka kammala wannan, kaga kamar ina cikin gidanka ne. Kawai zuwa za ka yi maka komai da komai, ga gurin kwantarwa na a kwanta.
Akalla a Ƙaraye muna da population da yankinmu da wannan masarauta da aka bamu za su kai wajen mutum miliyan 4 ko sama ma da haka. Gaskiya ana jin daɗi, ana alfahari da wannan aiki da mai girma gwamna yake ƙoƙarin aka bujuro da shi kuma ake yin shi a kusan kodayaushe.
Akwai lab irin ta zamani, akwai gurin gwajin ƙashi irin na zamani, da ɗakunan kwanciya wanda sun kai adadin gasu nan dai ba zan ma iya faɗa su a halin yanzu.
An mana ayyuka ga sunan kala-kala Rano, ƙaramar hukumar Rano.
Za a samu da department ɓangare-ɓangare da yawa. Wasu laruran da mun zo nan sai a referring mu tafi birni. To amma yanzu tunda kaga an samar da department ana ai an sauƙaƙa mana, dole al'umma za su ji daɗi, za su yi farin ciki da samuwar wannan.
Wannan aiki, alhamdulillah, mu dai babu abin da za mu ce da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje sai dai godiya da sa albarka.
Tuni aka kammala asibitocin da ke masarautun Rano da Gaya, yayin da ake ci gaba da aikin asibitocin a masarautun Ƙaraye da Bichi, wanda ake sa ran Za a kammala shi nan ba da daɗewa ba, sannan a buɗe shi don amfanin al'umma. Hukumar lura da yanayi a Najeriya ta sanar da wasu jihohi da ka iya fuskantar barazanar iska mai ƙarfin gaske a Najeriya. Shugaban hukumar, Farfesa Mansur Bako, ne ya sanar da hakan, yana mai cewa yanayin ya kai makura wajen yiwuwarsa. Farfesa Bako ya ƙara da cewa jihohin Kano, Katsina, Zamfara da Kaduna da Kebbi na daga cikin jihohin da ka iya fuskantar barazanar hakan, har da ambaliyar ruwa. Ya ƙara da cewa sauran jihohin su ne Taraba, Filato, Sokoto, Enugu, Legas da jihar Bauchi. Daga cikin jihohin da ya lissafa, ya ce akwai wurin da ka iya fuskantar ambaliyar ruwan sama, sai jihohin da za su iya fuskantar iska mai ƙarfi da kuma wurin da za su iya samun iska mai ƙarfi da kuma ambaliyar ruwan sama. Yanayin na iya zuwa ne a ranakun Talata, Laraba da kuma Alhamis. Farfesa Bako ya ce ba iya Najeriya kaɗai ne za su iya fuskantar hakan ba, hatta wasu daga cikin ƙasashen Afirka na iya fuskantar yanayin. Aƙalla mutane 18 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a garin Kiki na ƙaramar hukumar Cikunta, jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun shiga garin da misalin ƙarfe 12 na daren Litinin wayewar Talata. Wani da abin ya faru a kan idonsa ya shaida cewar 'yan bindigan sun shiga garin da yawa, ɗauke da makamai, sannan suka sace mutane 18 a ciki. A daidai lokacin da ake ci gaba da ɗaukar matakai don ganin an kawar da 'yan bindiga a wasu daga cikin jihohin Najeriya, ciki har da jihar Kaduna. Daga cikin matakan da suka ɗauka har da hana wato cin kasuwar mako-mako, wanda jihohi huɗu na arewa suka ɗauki wannan mataki tare da domin ciyar da wato tare da hana siyar da mai a cikin jarka. Har lokacin da muke kammala wannan labari, ba mu samu ji daga ɓangaren jami'an tsaro akan harin ba. Gwamnan Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, ya sha alwashin daƙile ayyukan 'yan bindiga a jihar ba tare da ya yi sulhu da su ba. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Amina Tahir Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.